Eh to, a wannan lokaci dai idan namiji ya ga yarinya yana son ta, wato ba kawai cewa zai yi ke ina son ki ba. Tana zuwa makarantar allo da ƙannenta, su biyu ne ko su uku, sai ya fara yi wa yaran ɗan alheri, ya riƙa lokacin aninai, sai ba su aninai ko ɗari ɗari ko kwabo kwabo na wannan lokaci. To shi kenan, in kuma mai sai da wani abu ce, sai ya sayi abun ya ba ta kuɗi masu yawa, ya sayi abun ya rarraba wa abokansa. Mu artist, gama mu artist ne, ba ma'aikata ba ne. To saboda haka tun daga wannan lokaci, November zuwa Disamba 1964 ɗin nan, tun daga wannan lokaci har yanzu ina nan a gidan rediyon Kano. Tun ina tafiya da ƙafa in je nan, in je asibitin yara, in zo gidan rediyo. To a wannan lokaci in gaya maka, idan na zo daga Galadanci sai in biyo ta wata unguwa. Na manta unguwar, wata unguwa ce daga ita da an tsallaka sai a shiga unguwar. Daga nan sai Gwangwazo, daga Gwangwazo sai unguwar Gini, daga unguwar Gini sai Ƙwalli. Ƙwalli inda aka yi gidan 'yan sandan nan, ofishin 'yan sanda. Sannan ba komai a gurin sai dabbobi, sai karnuka, sai dai ka zo kawai ka shige. To daga baya ne aka yi wannan asibiti, ofishin Ofishin 'yan sanda.
'yan sanda.
To sai in faɗo titin ƙofar Nasarawa. In na zo ba zan shiga ta sabuwar ta ƙofa ba, sai in shiga ta kwasan 'yan buta. To sai in shiga ta 'yan buta. To a wannan lokaci yanda na ce maka ɗin nan, akwai 'yar kasuwa a gun, akwai 'yan hayar keke, akwai 'yan hayar babur, akwai mata masu tuwo, akwai masu sai da kayan miya, akwai 'yan mata masu sai da abubuwa na 'yan mata. To su 'yan matan nan da yake waɗansu an kai mana su asibitin yara, 'yan Yakasai ne ko 'yan ƙofar Nasarawa ko 'yan buta ɗin, duk dai 'yan nan gefen ne. Saboda haka sun san ni, ina zuwa gidansu visiting. To in na je visiting ɗin nan sun san ni, wasu ma an kai mana su, su 'yan matan, wasu kuma ana kai mana ƙannensu. Kana ji ko? To daga nan shi kenan da sun gan ni, tunda sun san ni, sun gan ni zan je gidan rediyo, zan bi ta 'yan buta, ba zan bi ta ƙofa ba. Shi kenan sai su tashi suna waƙa. Mariya Galadanci, fitila maganin duhun ɗaki. Ni ma sai in ajiye jakata in taya su.
Shi ne shirin da kike lokacin?
Eh, fitila maganin duhun ɗaki. Haka suke min waƙa, sai in ajiye jakata in taya su. Su yi ta rawa, su yi ta rawa. Har wata rana wallahi ina gida an min aiki a ido. Sai wata tsohuwa ta zo gaishe ni, da ta ji an ce an min aiki a ido. Sai ta zo ta gaishe ni. Sai ta ce, "Hajiya, ba ki gane ni ba." Na ce, "To ina zan gane ki, baiwar Allah, daga ina kike?" Ta ce, "Mu ne fa 'yan matan nan da muke miki waƙa a ƙofar Nasarawa." Ta tsufa fa.
Ta tsufa.
Eh, mu ne 'yan matan nan fa da muke miki waƙa a ƙofar Nasarawa, muna Mariya Galadanci, fitila maganin duhun ɗaki. Na ce, "Ke ce?" Ta ce, "Ni ce, ina cikin wayannan yaran." To ka gani? To ka duba fa ka ga tun wannan lokaci sai in bi ta 'yan buta, maimakon in shigo ta ƙofar Nasarawa, sai in bi ta 'yan buta, sai in haura haure, sai in shigo gidan rediyo. Sai in haura haure. Akwai garin gari, sai in haura, akwai guri, sai in haura. Da na haura ga gidan rediyon Kano ina kewaye da waya ba gini. Sai in tura wani ɗan ƙyaure na waya, sai in shiga gidan rediyon. Sai in je in yi abin da zan yi, in dawo in fito ta nan, in sake koma, in koma gida. To shine fa har na sai keke. Ina haka, ina haka har na sai keke, sai da na shekara 9 ina hawa keke. In hau keke in je asibitin yara ko na ina ne, ko Sabon Gari ne, ko Dala ne, ko Marmara, har aka zo aka gina mana wannan.
Amma keke a lokacin sai dai ku malaman lafiya ko ma'aikata ne suke iya mallaka mata.
I mana sosai. Saboda haka, haka nake ina hawa keken. In je asibitin yara, in zo gidan rediyo. In je asibitin yara, in zo gidan rediyo.
Kamar a rediyo a baya babu wani shiri da ya fi ɗaukan hankali Kamar Zaɓi Sonka, haka ne?
A sannan babu zaɓe.
To, ba ma a fara zaɓe ba.
Ba a fara zaɓe ba lokacin.
Kenan kina
Sai dai filin mata da filin yara.
To.
Annan ana nan ana nan shine har aka fara zaɓen. Ana rubuto zaɓe har aka tsiri yin kati, sai a zo a sayi katin. Kamar waɗannan sai su wannan izo daga wannan ƙauye, wannan izo daga wannan gari, ya zo ya sayi kati kamar na 2,000 ko na 1,000 ko na 3,000, sai ya je can garin nasu ya shiga kasuwarsu sai ya rinƙa siyarwa. Ga kuɗin katin an gaya maka guda nawa kake so, kuma in ka iya rubutu sai ka siya ka rubuta sai ka ba shi. Idan baka iya ba sai ka ba shi lada, ka ce ka faɗa masa sunan mutanen ka ya rubuta. Duk sai a tattara masa sai ya dawo da su gidan rediyon Kano ya kawo labirare. A nan katuna suke. To sai a rarraba mana mu masu karantawa. A ba mata, a ba maza, a ba mata, a ba maza. Lokacin zaɓen ka ya zo sai ka zo ka zauna ka karanta.
Wato ke ku kuna kamar ƙungiyar Zaɓi Sonka ma kuna cikin waɗanda aka kafa ta ko kuma a'a 'yan Zaɓi Sonka sun kafa ku dai kun yi aiki da su?
A'a, muna da mu aka buɗe zaɓen ai.
To.
Kamar yadda na gaya maka da ba a zaɓen. A hankali a hankali sai shirin mata sai shirin yara. A hankali a hankali har aka riƙa rubuto zaɓen. Ana karanta aka ce a dinga Zaɓi Sonka, a rinƙa gaida mutane, a gaida iyaye da kakanni duk. Shine sai a rubuto, to sai a rarraba mana. In lokacin ka yayi da aka baka, ƙarfe nawa ne, wace rana ce duka, sai ka zo ka zauna ka yi zaɓen ka. In ka yi ka gama to sai ka yi ka soke su, sai ka je ka ajiye, sai kuma a sake baka wani.
A baya ƙungiyoyin Zaɓi Sonka wasu suna cewa babu wasu ƙungiyoyi masu ƙarfi da zumunci da son juna kamar 'yan Zaɓi Sonka. Haka ne? In kuma to me ya bambanta su da sauran ƙungiyoyi?
Eh, haka ne sosai, sosai. Wallahi saboda gaisuwar da suke wa iyaye da kakanni da 'yan uwa da abokai duk sai su za a rubuta a ciki. Iyaye da kakanni da 'yan uwa da abokai da mutan unguwa duk a rubuta su. Wannan ne isa ake son Zaɓi Sonka. Saboda ana gaida muhimman mutane a cikin Zaɓi Sonka.
Gashi ke kin ƙware kuma har yanzu katin Zaɓi Sonka kike yi.
Har yanzu katin Zaɓi Sonka nake yi.
Ko yanzu kenan muka baki?
Da duk muna yin filin mata, filin yara. Filin mata, filin yara, sai in kirawo mata biyu ko uku, ni ta huɗu ko uku, ni ko biyu ni ta uku. Mu zauna a filin mata mu tattauna, mu faɗi abin da ya kamata a yi, mata su yi kaza su bar kaza, su yi kaza su bar kaza. A asibitin yara sai mun musu wannan laccan, ku zauna da mazajenku lafiya. Idan mijinki zai fita, ki ga da wace irin kama ya fita, da i dawo da wace kama i dawo. Zai tafi kin raka shi har soro, a dawo lafiya, a dawo lafiya. Ya dawo kuma da wace irin dawowa, ya dawo ƙalau. In bai dawo ƙalau ba za ki tambaye shi, ai da da ka fita ba haka ka fita ba malam ko yaya ko mai gida ko Alhaji. Ai da ba haka ka fita ba, sai da na raka ka fa har ƙofar gida muka yi sallama, gashi yanzu ka dawo fuskar ka ba yanda ka fita ba. Sannan sai ya ce mata ai idan ɗan kasuwa ne, ai a kasuwar mu ne aka yi kaza aka yi kaza. Idan ma'aikaci ne, ai a ma'aikatar mu ne aka yi kaza aka yi kaza. Duk ya gaya mata, ta zauna ta yi masa maganganu masu daɗi, ta kawo ɗan abu mai daɗi ta ba shi isa a bakinsa, sai ya manta da wannan.
Yanzu Hajiya, a wannan shekarun za ki iya karanta Zaɓi Sonka? Saboda wasu muna ganin wanda ba su kai ki shekaru ba ma kamar ba za su iya karanta rubutu ba.
Ai wato in gaya maka, har yanzu ina karanta zaɓe, kuma zaɓen da nake yi zaɓen Abba Gida Gida ne.
To.
Shi nake yi. Da kowane zaɓe ake bani, amma da aka fito da zaɓen Abba Gida Gida, wallahi sai aka ce Mariya Galadanci ki riƙa karantawa.
To ko za ki gwada karanta mana mu ga ya kike yi da tun da a rediyo muke jin ki?
To.
Za a ƙaro haske ne ko wannan ya isa?
A'a, to abin hasken dai. To bari ka ji wannan katin. Wannan kati na wata mace ne. Zan Fara karanta shi, in ya so daga baya na karanta na namiji.
To, a mana yadda ake.
To, wannan katin ya fito daga Hajiya Hadiza Fulanin Ɗandago. Ka san Fulanin Ɗandago?
A'a.
To, Fulanin Ɗandago, ka san Bello Ɗandago mai gidan nan?
Na sani.
To, shi ne mijinta. Ita kuma 'yar Sarki Ado Bayero, 'yar Sarkin Kano Muhammadu Sun Abdullahi Bayero ce. 'Yar Sarkin Kano Abdullahi Bayero ce. To, ita ce aka aurawa Bello Ɗandago. To, shi ne sai ta ban katin, ta ban a rubuce. Ka gani, Hajiya Hadiza Fulanin Ɗandago, ke kika ce wannan fili namu na zaɓen Abba Gida Gida ya gayar miki da iyalan Hajiya Gwaggo Mama mai babban ɗaki. Kaga Gwaggo Mama mai babban ɗakin nan uwar gida ce a gidan Sarkin Kano a wannan lokaci. Gwaggo Mama mai babban ɗaki da Hajiya Gwaggo Abba da Hajiya Gwaggon Sokoto da Hajiya Gwaggo Amarya, duk matan Ado Bayero ne waɗannan. Sannan kika ce a gayar miki, ina ce miki Hajiya Gwaggon Sokoto, Hajiya Gwaggo Amarya, to da iyalan Hajiya Yaya uwar wajen Yalwa, to nan ma uwar waje ce a gidan sarki, da Hajiya Yaya mai soron baki, da Hajiya Yaya Ladi, da Hajiya Yaya Fati, da Hajiya Yaya Jidda, da kuma a to shi kenan sai waɗanda suka riga suka mutu, su ne iyalan Hajiya Yaya Salamatu Goggo Fulanin Garki, da iyalan a Hajiya Mairo mai sabon ɗaki Fulanin Yadakwari, da iyalan Hajiya Mairo mai sabon ɗaki Fulanin me sunan garin Sarkin Daura da ya mutu, to matarsa ita ma 'yar Sarkin Kano ce. To ita ce iyalan Hajiya Fulani Goggo, da kuma da iyalan kamar yadda na ce mai sabon ɗaki Fulanin Yadakwari, da kuma iyalan Hajiya Rabi Sima Fulanin Tudun Wadar Ɗan Kadai, da Hajiya Hafsatu Baɗo Fulanin Yakasai, da Hajiya Hadiza Hana Bege Fulanin Masallaci, da Hajiya Yaya Ramu, da Hajiya Yaya Ladi, da Hajiya Yaya Jidda, da Hajiya Yaya Fati, da Hajiya Mama Hadiza, da kuma Hajiya Hauwa Gwaggo Amarya. Ka ji waɗannan guda biyu? Hajiya Yaya Jidda, Hajiya Gwaggo Amarya. To matan mai martaba Sarkin Kano, Alhaji mai martaba Sarkin Kano, wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Kaga ɗan sarki ne ai, ka san shi ne sarkin da, daga shi ne sai wannan na yanzu. To kaga duk iyalan Daba ne, duk iyalan Daba ne. Saboda haka ba kamata a ce wani abu ya shiga tsakaninsu ba, ko ba haka ba? Duk iyalan Daba ne, ba wani daban. In ke mace ce kina cikin iyalan Dabo, in kai namiji ne kana cikin iyalan Dabo. To saboda haka da Hajiya Yaya Ladi, da Hajiya Yaya Jidda, da Hajiya Yaya Fati, da Hajiya Mama Hadiza, da kuma Hajiya Hauwa Gwaggo Amarya. Ka gani, dukansu matan Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ka gani? Da kuma Hajiya Farida matar mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. Ka gani? Da kuma sai kuma wato da Hajiya Gwaggo Sarai, da Hajiya Fulani Hajiyayye Fulanin Gabasawa, sai kuma Hajiya Fulani Maryam Baba na Begu, da kuma Hajiya Giwar Sarki Sadiya Bagadede. To kaga giwar sarkin nan ita ce mata fa wannan sarkin. To wanne ne daban a ciki?
Ita fa Bagadede Sadiya ita ce fa uwar gidan wannan sarki na kan gado yanzu. To wanne ne daban? Kaga babu. Saboda haka duk iyalan Dabo ne, ba wani kace na ce. To kaji.
Yanzu in za a karanta wani katin wanda ba ya zaɓi sarauta ba yadda kuke na sauran 'yan Zaɓi Sonka.
Yawwa.
Zai karanti yanzu?
Eh, zai karantu.
To a karanta guda ɗaya sai mu ci gaba da tattaunawa.
To ga na wata baiwar Allah.
To.
Bari in fara karanta shi. A wannan fili na zaɓen Abba Gida Gida ya sadu da katinki Hajiya Amariya Sunusi Ɗan Tata da ke unguwar Ƙoƙi cikin birnin Kanon Dabo. Kika ce kina murna da wannan fili namu na zaɓen Abba Gida Gida. Kina jin daɗin abubuwan da Abba Gida Gida yake yi a Kano ciki da wajenta da lokal gamman ɗinmu guda 44. Yana gyara makarantu, yana gyara masallatai, yana ba wa maza jari, wanda ba shi da jari zai ba shi jari ya samu abin yi, ya kula da matansa da 'ya'yansa har da 'yan uwa har da maƙota. Duk ina yi Abba Gida Gida. To saboda haka kika ce kina gaida, kika ce ke ma filin ya gayar miki da 'yan uwa, wato ke Mariya Sunusi Ɗan Tata ya gayar miki da Hajiya Aisha da Hajiya Halima da Hajiya Saude da Hajiya Nana da Hajiya Kattime da Hajiya Goggo da kuma wato Hajiya Mama mai sabon ɗaki da Hajiya Amina Ɗan Tata da iyalanta da Hajiya Saudatu Ɗangote ita ma da iyalanta da kuma Hajiya Maryam Baba na Bego da Hajiya Malama a 'yan biyu da Malama Hajiyayye. Waɗannan malamai duk a gidanta suke. Ita wannan Mariya Sunusin a gidanta suke, su suke koyar da matan gidan karatun Ƙur'ani. Mata ne amma su suke koyar da su. Saboda haka da kuma Hajiya da Hajiya Halima Abdullahi da kuma Malama Hannatu sakatariya. To malama sakatariyar ta ce sakatariyar Mariya Sunusi ita Hannatun. To saboda haka to kaga na mata kenan.
To Hajiya, bari mu ajiye katin nan gaba ma dawo.
To.
Da yake shirin taɓa kiɗi taɓa karatu ne. A wannan shekaru da aka ɗauka.
Haka.
Na tabbata an ga jiya, jiyan da za a iya adal da ita mai kyanta a yau. Mu koma al'ada a gurguje tun da lokaci na cin mana gagajiya.
Haka.
Ya za ki iya tuna yadda al'adar Bahaushe musamman mutumin Kano take ta fuskar abinci, auratayya, zamantakewa, dandali da wasu abubuwa tun daga aure, ya al'ada take a baya?
Eh to a wannan lokaci dai idan namiji ya ga yarinya yana son ta, wato ba kawai cewa zai yi ke ina son ki ba. Tana zuwa makarantar allo da ƙannenta su biyu ne ko su uku, sai ya fara yi wa yaran ɗan alheri ya riƙa lokacin aninai, zai ba su aninai ko ɗari ɗari ko kwabo kwabo na wannan lokaci. To shi kenan in kuma mai sai da wani abu ce sai ya sayi abun ya ba ta kuɗi masu yawa, ya sayi abun ya rarraba wa abokansa ko ya rarraba wa yara. In ta je gida sai ta ce ai wane ne ya saya gashi ya ban kuɗi. To da haka da haka har zai zo gidansu ya ce ina son ta. Amma ba haka kawai daga ganinta zai ce ina son ta ba. Sai a hankali a hankali to da haka komai zai tabbata har ya riƙa zuwa gidansu. Idan zai zo, zai zo kamar ranar Alhamis da yamma sai ya gaya mata zai zo. Sai ta zo ta ɗauko tabarma da 'yar ƙanwarta, sai ta zo ta shimfiɗa tabarmar a soro, tabarmi biyu. Ita da ƙanwarta su zauna a nan, shi kuma ya zo da abokinsa ko shi kaɗai ko su biyu ko su uku, su ma su zauna ga tabarma nan. Su zauna muna lafiya muna lafiya, suna ɗan wasa da dariya. Ya kawo ɗan alherin da ya zo da shi, su turare ne, su goro ne, Menene sai ya bata. To da haka da haka har komai zai tabbata a zuwa a yi aure, a zauna lafiya, ba wata fitina.
Ya al'adar auren Bukukuwan auren ya suke kasancewa?
A al'ada. Ƙwarai.
Ya bukukuwan auren suke kasancewa?
Eh, bukukuwan aure? To bukukuwan aure a wannan lokaci.